A cikin wani zamani da ya wuce, an yi wani shahararren mayaƙi wanda aka fi sani da Baharu. Baharu dai ya kasance matashi mai ji da ƙarfi wanda duk mayaƙan da ya samu a kan hanyarsa sai ya ci galaba a kansu. Kuma ta inda Allah yake taimakonsa shi ne da akwai wani shahararren abokinsa shi ma mayaƙi wanda aka fi sani da Najadu. A rayuwarsu dai sun kasance ba abin da suka sani illa yaƙi, inda suke da babbar runduna wadda ba rundunar da ta kai tasu ƙwarewa a fagen yin yaƙi, wadda in suna yaƙi tamkar yadda ka san zaki ne yake yin farauta da kansa. Inda a duk cikin mayaƙansu sai sun yi gumurzu sosai, kowane mutum ɗaya daga cikinsu yana yin alƙawari ga wani gunki wanda suka yi amanna da shi akan sai ya kashe mutum 100 shi kaɗai. Inda in ɗaya daga cikinsu yana yin yaƙi tamkar idonsa a rufe yake, kawai magauci ne a gabansa, banda sara da suka da yake yi ga kuma mashi da yake riƙe da shi a hannun dama. Ana nan ana nan dai, wata rana suka kai wa wata masarauta hari, wadda masarautar tana ɗauke ne da wasu manya-manyan aljanu wanda suke ɗaukan mutane su yi sama da su sannan kuma sai su sake su. A haka a haka dai Baharu da kuma Najadu suka kashe da yawa daga cikin mutanen masarautar, amma wa'innan aljanu wanda suke ɗaukan mutane zuwa sama sannan su sake su, abin yana tsone musu ido sosai da sosai. Nan fa Baharu ya yi wani tunani ya ce lallai da akwai wanda yake juya wa'innan aljanun da suke sama. Sai ya duba ya duba sai ya hango wani daga can saman tsauni, sai ya ce ga shi can na gano shi. Sai ya ce wa Najadu, ka tabbatar ka kashe wancan na saman tsaunin. Sai ya ce a'a, bari ko dai ni zan je da kaina, ka gane, in na je da kaina in na ɓaro shi ku kuma sai ku ci gaba da yaƙi, duk wanda ya faɗo sai ku kashe shi. Najadu ya ce mai a'a, ba haka za a yi ba, ka bar ni ni na hau in same shi. Sai ya ce kai ka iya fari da baƙa, ni kuma abin da na fi ƙwarewa a kai shi ne takobi, ka bar ni in je in kashe shi, kai kuma duk wanda ya sauko zai kama ɗan gurinmu, kai kuma sai ka harbe shi. Hakan kuwa aka yi, Baharu ya hau kan wannan tsauni ya biyo ta bayan wannan wanda yake juya wa'innan aljanu wanda suke tashi, ya sare mai kai, ya cire mai kai. Bayan ya cire mai kai ne sai wa'innan halittu da suke sama suka yi ta faɗowa ƙasa matattu. Bayan sun ci wannan yaƙi, an sa ɗayan daga cikinsu a cikin masarautar nan ya zama sarki. Da yake daman duk masarautar da su Baharu suka ci sukan sa ɗan nasu ya zama sarki a cikin wannan masarauta. Bayan sun gama yaƙi a cikin wannan masarauta, sai aka samu labarin wata masarauta wadda su suna ba jarumansu horon faɗa da zaki, inda duk ƙarfin zaki duk kuma kuwar zaki duk ƙarfinsa duk girmansa suna karawa da shi har ta kai ga sun kashe shi. Inda duk wani sadauki da aka sani a cikin garin guda 10 ana sako musu zakuna ne guda 30, inda za su yi ta faɗa da shi, duk kuma wanda zakunan nan suka kashe ya zama tutar babu, inda har gasa ake sawa duk wa'inda suka kashe wannan zakuna ana mayar da su manya-manyan fadawan sarki da kuma manya-manyan mayaƙan sarki. Da akwai wata ‘yar ƙaramar ƙungiya ta wannan masarauta wadda take kawo labari daga kowace ƙasa wadda aka san tana da ƙarfin iko, inda suke haɗa mutanensu da faɗa da wannan masarauta. Daman sun san mutanensu suna da ƙarfi, sannan kuma suna da ƙarfi tamkar zaki mai gurnani a cikin zaki, inda suka ba wasu zakunan da suke amfani da halayyar mutum sukan ba su horo na yanda za su yi yaƙi, inda in za a fita filin yaƙi tare da su ake fita. Yayin da kuma aka fita da su filin yaƙi, inda in daga waccan masarautar suka ga da zakuna aka fito, sai su sa wa kansu tsoro, inda su kuma daga nan za su ci galaba a kan duk wani wanda ya sa tsoro a cikin zuciyarsa, inda in dai mutum ya ga zaki yana cewa ba zai iya faɗa da shi ba, amma su kuma da yake ƙarfin a cikin zuciyarsu take suna faɗa da shi har ta kai ga suna yin wasa da shi. Da akwai wani mai matuƙar ƙarfi a cikin wannan masarauta ta zakuna wanda ake kira da Salihu. Salihu dai ya kasance mutum ƙaƙƙarfa tun yana ƙaramin yaro, inda yakan shiga daji shi kaɗai ya kamo dila ko kuma kura ko kuma abubuwa makamantan haka.
Inda mahaifinsa ganin cewar yana sha'awar irin waɗannan abubuwan na namomin daji manya-manya, ya kawo shi zuwa gurin sarki. Ya kawo shi ya ce, "Ya sarki, ga ɗana nan, na ga yana da jarumta, shi ne na kawo maka shi." Nan fa sarki ya ce, "To, za mu fara gwada ɗanka tukunnan kafin mu anshe shi." Inda sarki ya ce, "Za a bi ka har cikin daji, in aka ga dabbar da take da ƙarfi za a haɗa ka da ita, ka kawo min ita nan gabana." Inda Salihu ya ce, "Na amince da wannan sharaɗin ya kai sarkina." Nan fa sarki ya haɗa tawagar wasu dakaru manya-manya na gaban sarki, ya ce, "To, ku je da wannan yaron, duk dabbar da kuka fara haɗuwa da ita ku ce ya kawo min ita nan, amma kar ku sake ku shiga farkon daji, ku shiga ta can ƙarshe, inda duk dabbar da kuka fara haɗuwa da ita a nan ya kawo min ita nan gabana." Nan fa dakarun sarki suka ce, "An gama ranka shi daɗe." Inda aka ce wa Salihu to ya je ya shirin da duk yake yi, ya san yau za a je a kamo duk abin da aka fara haɗuwa da shi a cikin daji. Nan fa Baharu kawai shi abu biyu kawai ya ɗauko, ya ɗauko mashi a hannun dama, ya ɗauko mashi a hannun hagu, abin da kawai yake riƙe da shi kenan. Bayan ya fito, dakarun sarki suka gan shi suka ce, "Kai, ina za ka? Ko ka ɗauka kamo wani abun wasa ne?" Sai ya ce a'a, ai shi in dai zai fita daji da wannan abun kaɗai yake fita. Nan fa suke mai dariya, sai ya ce, "Kun ga, in ba za ku tafi ba ni zan tafi." Sai suka ce, "To shikenan, mu je." Bayan sun shiga cikin jeji sun yi tafiyar kwana 30. Nan fa suka je ƙarshen jeji, ba dabbar da suka fara haɗuwa da ita sai wani ƙosasshen daɗaɗɗen zaki, wanda kai kana ganin zakin nan ka san ƙarfi da jarumta, zakin nan komai ya haɗa. Nan fa su kansu fadawan sarki sai da suka ce, "Ku zo mu gudu, wannan dabbar ta fi ƙarfinmu." Sai ya ce, "A'a, ai umarnin sarki za ku bi, ba wai umarnin wani ba." Sai suka ce, "To shikenan, tunda wannan ce dabbar da muka fara haɗuwa da ita, tunda mu muna so mu cece ka, kar ka rasa rayuwarka, je ka kamo ta." Nan fa ba Salihu ya je suka fara gumurzu da wannan zaki. Inda sun shafe kusan awa ɗaya suna gumurzu da wannan zaki. Zaki ya kawo mai cafka ya kauce, ya kai wa zaki cafka ya kauce. Bayan wani dogon lokaci sai Salihu Allah ya bashi sa'a ya samu zakin nan a daidai, ya caka mai takobin nan a cikin maƙogwaro. Caka mai takobin nan da wuya sai zakin nan ya faɗi matacce. Nan fa sai fadawan sarki suka fito suna murna da ihu suna cewa, "Ya kashe shi, ya kashe shi, ya kashe shi." Inda suka fito suna mai murna suna cewa, "Sarki zai yi alfahari da kai, zai yi kuma alfahari da wannan zakin da ka kashe." Nan fa a hanyarsu ta dawowa ne sun zo saura dab yake da su shigo gari, sai suka ga mutanen garinsu suna ta shigowa cikin jeji don neman mafaka. Ashe ashe bayan tafiyarsu su Baharu ne suka kai musu hari, inda suka kacaccale garin, sarkin ma da ƙyar ya sha. Sai Salihu ya ce, "To ba wai kuna man dariya ba, yanzu ne kowanne daga cikinmu zai nuna jarumtar da Allah ya yi mai. Inda za mu je mu fatattaki wa'innan wanda suka kawo mana hari bayan tafiyarmu. Kowanne daga cikinmu ya min alƙawari zai kashe mutum 100 ko kuma sama da haka." Inda suka roƙi Allah, Allah ya ba su nasara. Nan fa suka shiga cikin gari domin faɗa da su Baharu. Amma fa Baharu kafin su shiga cikin garin sai ya yi wata dabara, ya ce, "Mu nawa ne a nan?" Sai aka ce su 200 ne a nan. Sai ya ce, "To shikenan, 100 su biyo ta gabas, mu kuma za mu biyo ta yamma. A nan za mu haɗe su a tsakiya a gumurzu iya gumurzu har ta kai da ko da za mu mutu ne mu tabbatar mun dawo da garinmu." Suka ce, "To shikenan, ba matsala." Wasu suka ɓullo ta ɓangaren gabashi, wasu kuma suka ɓullo ta ɓangaren yammaci. Nan fa su Baharu aka shiga karawa da su Salihu. An yi karawa wadda ba a saba ganin ta ba a tarihi. An kara sosai da sosai har sai da su Baharu suka fuskanci kai wa'innan suna da matuƙar ƙarfi, sannan kuma suna da matuƙar wayo, inda da zakuna suke kawo hari, inda in zaki ya kawo ma hari ka kubce, to ɗaya daga cikin su sai kuma ya kashe ka ko kuma ya cire ma kai. Wannan lagon da su masarautar Salihu suke yi ya matuƙar karya lagon su Baharu, inda aka kashe da yawa daga cikinsu, inda har su Baharu suke cewa dakarunsu su koma baya, su koma baya. Da su Baharu suka ga ba dama gaskiya, sai suka ce wa dakarunsu su yi maza-maza su koma baya kawai su fita daga wannan yaƙin. Yaƙin nan ya fi ƙarfinsu, sai suka tafi suka gudu da ƙafarsu.
Guduwar su Baharu da wuya kuwa sai kowa ya dawo gari, ake cewa ye mutanenmu sun dawo sun cece mu daga mugayen wa'incan mutanen. Sai mutanen suka ce a'a, ba kowa ne ya ba mu ƙarfin gwiwa da kuma ƙarfafawa ba sai wannan yaro Salihu. Ya yi matuƙar ƙoƙari, ya kashe mutane sun fi 500, amma mu duk a cikinmu ba wanda ya kashe ƙasa da mutum 50 50, amma shi ya ci yaƙin nan, shi ya yi gumurzu wanda ba mu taɓa ganin ɗaya daga cikinmu yana yin kamar shi ba. Kuma sannan umarnin da sarki ya bashi na cewa duk dabbar da muka haɗu da ita, to da wani ƙosasshen zaki muka haɗu a cikin daji, shi kaɗai ne ya iya kama shi ya ɗaure shi. Nan fa sarki ya ce gaskiya kalar wannan gwara a bashi sadaukin yaƙi, na bashi sarkin yaƙi na garin nan don na ga duk ya fi jarumanmu jarumta. To mai sauraro, a nan ne muka kawo maka ƙarshen wannan labari. In ka ji daɗin wannan labari, ka danna subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma kai mana like, kai mana share, sannan kuma kai mana comment domin sharhi game da labarin da muke kawo maka.